Baba Suda, Sarkin Labari.
Matashiyar budurwa ce ta kai ta kawo babban yarinya, iya babban yarinya mai capacity, kuma Allah ya haɗa ta da wani babban yaro mai lokaci ɗan birni ɗan uwanta mai capacity. Ai kuwa sai kawai aka yi zargin ta tafi wajen wata mata mai yi wa mata aiki. Wai don Allah ta taimaka ta saka mata shi cikin munja sai yadda te da shi, ta kuma riƙe mata shi gamkar ya gudu.
Ta zo min tana so in haɗa ta da wani saurayi in ɗan riƙe mata shi.
To an dai saka mata sharɗa da ƙa'idoji, za ta kawo kuɗi da kayan aiki ciki har da awaki da baƙin ɗan tauri.
Na siyan awaki, na siyan kasko, na siyan farin goro da shauransu. Aka ce to ta je ta haɗo kayan a kawo.
To na ƙarshe dai kuma mafi sauƙi cikin sharɗan da ƙa'idojin shine dokin aljanu ya keɓe da ita haniniya, kai ya sa, wai kar ta ji komai, in dai aka yi hakan to shi kenan an gama aiki sai biyan buƙata.
To shi waye wannan dokin aljanin?
To ko yaya aka yi hawa da sauka cikin wannan al'amari kuma ya aka ƙare? Wannan sai mun je cikin shirin. Su kuwa wasu ‘yan TikTok guda uku masu ƙaton buje da ɗuma-ɗuman takalma kansu kamar sheƙar tsuntsaye da gashi duguzaza. Da ‘yan Hizba suka kama su sun ce wai su fa Malam Zulƙane limaminsu.
Malam Zurka shine.
Amma fa kalli askin kansa.
A haka yake, saboda na faɗa maka ai mu can inda muke ba dokokin irin wayannan abubuwan.
To an dai yi wa Malam Zulka tambayoyi.
A kara makalla, wai sunnonin alwala guda nawa ne?
Guda biyar.
Da wanne da wanne? Wanne da wanne?
To za dai mu jiya aka yi da Malam Zulka. Shi kuwa wani direban a Daidaita Sahu da aka yi zargin direban mata ne, ya lodo su makare kuma ya zaɓi manya-manyan cikinsu guda biyu ya saka sa gefensa dama da hauni.
Ɗaya ta zauna a gefe, gefen hannun hagu da hannun dama, hannun hagun direba.
Waye direba?
Ni ne direba.
To ko yaya suka yi da hizbar? Huɗubar Juma'a ta yau kuma cewa ta yi me yake faruwa ne kowa ya binciki kansa, damuna ta sauka amma Allah Ubangiji ya riƙe ruwa.
Kaga cewa hadari ya haɗu, amma sai ga kawai sai iska ta taso ga gaba a ruwa ba.
To ko akwai wani wanda zai iya bayan shi? La, babu ya Ubangiji, ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Tijjani, gobe ne fa, ban ga ka zo min da babbar riga da hular da zaka cakara a gurin wannan ɗaurin aure ba.
Haba Umma Katitiya, za mu manta kin ganni da kayana a tafe.
Ka ce da kai za a yi wannan rugun taron ɗaurin aure.
Da yardar Allah kuwa, iyalan marigayi Malam Salihi Muhammad Kibiya da na injiniya Farfesa Abdu Salihi FNSE FAENG Matawallen Rano ke farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa wajen rugunsumin ɗaurin auren 'ya'yansu.
Zarkaɗaɗiyar amarya Aisha Abdu Salihi da Yariman Ango Abdullahi Barau Gambasa.
Za daura auren insha Allahu a ranar Asabar 28 ga watan da muke ciki na shekarar 2025 da misalin ƙarfe 1 na rana bayan sallar Azahar.
A masallacin Sabilin Rashad Islamic Center, layin Profesa Ibrahim Umar Hausawa a Kanon Dabo. Allah ya bada ikon halarta, amin.
Wannan saƙon gayyata ne da kowa da kowa daga Alhaji Ismail Zakariya Kibiya, Depo Manaja na Rano da ke jihar Lagos.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Ilimi hasken rayuwa. A ƙoƙarinta na cigaba da bada gudunmawa wajen gina al'umma ta fuskar inganta ilimin lafiya da bada horo da haɓaka ilimin matasa da al'umma baki ɗaya, shahararriyar makarantar na ta Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology da ke garin Tudun Wada Ɗan Kare a jihar Kano ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai na zangon karatu na shekarar 2025 zuwa 2026. Ku hanzarta zuwa shafin yanar gizo www.jikosa.edu.ng domin yin rajista da samun guraben karatu a kusa-kusai kamar Community Health, Chew and JHU, National Diploma Community Health Extension Worker, Diploma in Medical Laboratory Technician MLT, National Diploma Medical Laboratory Technician, Pharmacy Technician, Professional Diploma in Health Information Management, Dental Surgery Technician DST, National Diploma Public Health, Environmental Health Technicians, da kuma Diploma Epidemiology and Disease Control. Ga masu son su National Diploma su tabbata sun yi jarabawa JAMB. Ku hanzarta ku rijista domin samun ingantaccen ilimi a makarantar kimiyyar fasahar lafiya ta Jamil Ibrahim Imperial College of Health Sciences and Technology. Garin Tudun Wada Ɗan Kare a jihar Kano. Tare da ɗaukar horo da ƙwararrun malamai. Da shi shafin intanet www.gcosa.edu.ng.
Domin ƙarin bayani a kira lambar waya 08065029182 ko 07037002171.
Ko adireshin makarantar da ke garin Tudun Wada Ɗan Kare a jihar Kano. Kan titin zuwa Jos kusa da gadar Hanyawa a Kanon Dabo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'a ta farko cikin wata na farko a sabuwar shekarar Musulunci. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa. Rahotanni dai sun bayyana cewa Ganduje ya sauka daga kujerar shugabancin jam'iyyar ne sakamakon wasu dalilai na rashin lafiya, kamar yadda ya rubuta a wasiƙar ajiye aikin. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ce ta shirya samar da wani asusun ɗaukar aiki domin samarwa matasa aikin yi ta yadda za su riƙa dogaro da kansu a wani ɓangare na cire musu sha'awar aikata miyagun ayyuka a sassan jihar nan. To a hannu guda kuma kwamandan kwamitin tsaro na unguwar Tukuntawa Hayin Kwari, Awal Garba Soja, ya buƙaci al'umma da su riƙa cire tsoro tare da tunkarar ɓata garin da suke hana jama'a zaman lafiya a jihar nan domin daƙile lamarin. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo da za ta karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda damuna ta sauka amma kuma ruwan sama ya ƙaranci ake ta addu'a da fatan Ubangiji ya saukar da ruwa.
Za mu fara ne da saƙon Usman Alasan ɗan Malam Tsanyawa, inda ya ce lokaci ne da ya kamata mu koma ga Allah, domin gaskiya wannan lamarin yana ba mu tsoro ƙwarai da gaske. Fatan mu Allah ya saukar mana da damuna mai albarka. Salam Baba Suda, gaskiya abin da ya kamata manoma su yi shine su saka abubuwan da za su zo da wuri, duba da cewa bana damunar bata faɗi da wuri ba, kun ga ba mu san a wanne yanayi ruwan zai ɗauke ba, in ji Aliyu M Yunus. Shi kuwa Tahir A. Sale Gulu cewa abin da ya kamata mu yawaita istighfari, a gyara mu'amala ta yau da kullum, insha Allah za a samu mafita. Ummu Nasirim wa Ammar cewa ta ni dai a gani na abin da ya kamata shine mu yi fatan Ubangiji Allah ya sa wannan sauyin da muka samu ya sa haka ne mafi alkhairi, kuma Ubangiji ya ba mu damuna mai albarka. Rabi'u Dahira Rabi'u kuwa cewa haka ne da FM, ai sauƙi da tsanani duk na Allah ne, amma ya kamata mu canja ɗabi'unmu na zubda jinin al'umma akan abu kalila. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Za mu karkare da saƙon Abubakar Sani inda ya ce gaskiya ya kamata al'umma su dage da addu'a.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun wata matashiyar budurwa da ta kai ta kawo babbar yarinya, iya babbar yarinya mai capacity, wadda aka yi zargin ta kai kanta gun wata mata da take yi wa mata aiki, wai don Allah ta taimaka. Allah ne ya haɗa ta da wani babban yaro mai lokaci ɗan birni mai capacity irinta, take so a yi mata aiki a sa mata shi cikin munjaye, yadda za ta mallake shi te ta juya abinta sai yanda ta da shi, sannan kuma a taimaka a riƙe mata shi gamkar ya gudu. Ai kuwa sai malamar matar da aka yi zargin bokanya ce ta gyara zamanta sosai, ta ƙara kallanta ta ce mata anya an gama baki da matsala. Amma fa sai dai kawai akwai ‘yan sharuɗa da ƙa'idoji, za a kawo kuɗi da za a sai kayan aiki, ciki har da awaki da baƙin ɗan taure. Amma fa sai dai su awakin da kanta za ta siyo ta zo da su, ai kuwa sai ta amince, ta yi ta kawo kuɗi ana yin aiki.
Har zuwa lokacin da ta kai awaki aka yanka, aka yi fawarsu, amma sai ta zargin wai mahaucin ya gididdiba su ya wuce da su, ita kuma an ce wai ta tafi gida kawai. Sai zuciyarta terawa, ko dai mahaucin aka siyarwa da naman, ita kuma ta shige gida da sauran ta kwashi da buge. Sannan kuma bugu da ƙari a hannu guda tana ganin aikin ma kamar baya ci. Tun da dai idan dare ya tsala ma wai sai ta rinka ganin wata irin inuwa tana ta giggilmawa a gabanta. Don haka sai ta koma ta faɗa mata, ita kuma sai ta yi zargin ta sake ce mata sauran sharaɗi ne kawai ya rage guda ɗaya, daga an cika shi aiki ya ƙare, wai za ta keɓe da dokin aljanu ya haniniya, kai ya sa, wai kar ta ji komai, in dai aka yi hakan to shi kenan an gama aiki, sai biyan buƙata. Ai kuwa sai ta tsalle ta dire ta ja da baya ta ce ta ƙi ta yarda. Ita ta gane ma wai kawai cutar ta ake yi, maimakon a dafe mata ɗan saurayin a riƙe mata shi ita ake dafewa. Ai ta karɓa kuɗaɗe da sunan kayan aiki kuma ta kawo awaki a kwashi da buge. Don haka sai ta ce ta fasa yanzu ma sai an biya ta kuɗinta. Kuma da yake al'amarin akwai hukumar Hizba a ciki, sai muka fara da tuntuɓar mai riƙon muƙamin muƙaddashiyar babban kwamandan hukumar Hizban akan al'amura na mata, wato dai Malama Fatima Ahmad Tsakuwa, wadda ta ce.
An zo dab da a samu maslaha domin ita ba ta yadda za ta biya wannan matar kuɗinta ta kashe na siyan awaki, na siyan kasko, na siyan farin goro da shauransu. Aka ce to ta je ta haɗo kayan a kawo. To a nan ne ta tafi ta samu wayansu suka ziga ta, sai ta ce ita wallahi ba za ta biya ba, ita ta ci kuɗi tunda iya aiki ta mata har ta ga aljanu har ta ga waye. To shine dai Hizba ta ga wannan abin ba zai yiwu ba, sai dai ta tattara shi ta mai da shi kotu, kamar yadda daman kotu ce ta aiko mata da wannan ainihin kes ɗin. Shi kuma mai shari'a shi ya san yadda zai da su. Amma mu dai mun musu nasiha, mun gaya musu Allah, an gaya musu annabi. Gaskiya masalan ma ita wacce ake zargi da bukancin ta nuna insha Allah ba ta da kuma wasu abubuwa irin wayannan ba, amma su dai wayannan kuɗin su ne ake tunanin fitar su. Wataƙila mai shari'a ma an je kusa za a magana ne akan haƙƙin waccan mata ba akan wannan laifi ba, don wannan laifi insha Allah muna sa rai hukumar Hizba ta samu nasara akan ta, za ta daina shi insha Allah.
Amma an yi zargin ma abin da ya tada ita waccan ɗin ta ce ma ta gano bata yadda ba cewar wai sai dokin aljanu ya keɓe da ita.
Eh to kaga ai wannan shine dama abin da muka nuna musu cewa wannan fasadi ne kirikiri, ko da kin samu biyan buƙata to a ƙarshe za ta zama nadama a gurinki. Sannan kuma ita da kanta da Allah ya sa tana da shari'a sai ta gane cewa to shi waye wannan dokin aljanin, wato ai mutum ne kenan ake nema a shashanci kenan a tsakani. To saboda haka sai ta ga wannan abin ba zai ba, shine sanadin ballinta ta ce bata yadda ba.
To bayan dai an koma kotun ta shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba, sai ba mu samu yin magana da ita babbar yarinya ba mai baje kafasitin, wadda ta samu saurayin ta je a dafe mata shi ɗin, kar ya gudu a kuma sa mata shi cikin munjayen ta mallake shi. Amma dai ita wacce ake zargin mun gano ta tsuru-tsuru ƙarƙashin kulawar ma'aikatan wannan kotu kafin a kai su gurin ‘yan sanda su faɗaɗa bincike, kamar yadda kotun ta ba da umarni a je a yi, inda ta tsayuwar daka akan batun cewa ƙalan sharri aka yi mata.
Ta zo min tana so in haɗa ta da wani saurayi in ɗan riƙe mata shi. Ba ta da aure gaskiya, sai kuma daga baya kawai ta kawo min dabbobin guda biyu take cewa ta an ce a yanka mata. A lokacin aka yanka, ta siyo leda ta ba da lada aka raba.
Ita cewa ta wai mahaucin ne ma ya tafi da dabbobin da aka yanka, kika ce mata shikenan an sallame ta.
To gaskiya ina da shaidu akan hakan, da abin da na yanka na bayin Allah ne, ina ba su sadaka saboda wani bawan Allah zaka ga ya daɗe ma bai ci nama a rayuwar shi ba.
To shi ma wannan bayan Allah aka ba?
Gaskiya bayin Allah na ba, dan ina da kwamfamin a unguwata.
Kin ce bayan Allah kika ba, kuma da kin ce ita ta bayar da kanta, ya abin yake?
A'a to ai ba ni irin na mutane nake nuna maka, wannan kuma ita ta zo ta tsaya min.
To ƙalubalen ku sauran mata sai a kiyaye, domin dai maganin kar a ikar a fara, wanda duk ya taka ya je da buƙata to shi ma shi ake zuwa da Dokin aljanu a gurinsa. Allah Ubangiji ya kiyaye, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda aka yi ruwan muhawara a kai.
Dini zaki kura da ra'ayinka za mu fara, kake cewa wani rami sai dai mu ce Allah shi ƙara, domin kuwa wadda bai yi sharar masallaci ba ai kun ga yayi ta kasuwa. Duk abin da Allah bai maka ba waninsa ba zai taɓa yi maka ba, wannan haka yake. Sunusi Sani da ya ce bokaye suna wankar mata, kai har ma da wasu mazan, Allah dai ya kyauta. Amir mai shinkafa ɗan garin Kure ya ce ana wata ga wata, mu dai sai dai mu ce Allah shi kyauta, yayin da Sudani Shehun Kibiya ya ce subhanallahi, daga nan sai ya bushe da dariya. Ya ce gaskiya ne masu capacity dama ai garin banza a faro-faro ɗin banza yake karewa. Allah dai ya kyauta ya kuma tsare mana imaninmu. Imrana Idris unguwa uku ya ce ina maganar capacity a nan, ai wannan matashiyar ba ta da wani capacity. Yusuf Abdulsalam Ibrahim ajiyar zuciya ya ce Allah shi kyauta, amma garin neman mijin aure za a je a kai ka inda bai dace ba. Allah dai ya shirye da mu. Mariya M Kamis ta ce a haba baba Suda, ai wannan kuma wannan capacity ya kauce hanya. Daga nan sai ta turbine fuska. Ta dora da cewa da fatan yan uwa mata za su guji fadawa irin wannan sabga. Allah dai ya tsare mana imanin mu. Anas A Amsi da Sunna Kurna da Jabir Muhammad Kura da Muhammad Yazid Nawara da kuma Hausuna M Gabari da Khadija Rabiu Abdullahi da Dija. Na so ɗaukar ra'ayoyinku ga baki ɗaya, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin mai dala, kuma gabanin mu biya ta kasuwa mu ɗauko talla, za mu fara zuwa masallacin Juma'a na Masjidul Quba. Mu karɓo rahoton huɗubar Juma'a ta bakin na'ibin limamin na biyu, Malam Abubakar Ibrahim Tofa, wadda ta mai da hankali akan kowa ya binciki kansa, ya duba tsakaninsa da Allah don a gane me yake ta faruwa ne. Damuna ta sauka, amma kuma Allah Ubangiji ya riƙe ruwansa. Ko shin akwai wani wanda zai iya yi bayan shi ne? La, babu ya Ubangiji.
Kaga cewa hadari ya haɗu, amma sai ga kawai sai iska ta taso ga gaba a ruwa ba. To lallai wannan yana daga cikin alamomin cewa lallai bayan Allah su gara kyautata alaƙa su da Allah, mu yawaita istighfari ko mu yawaita sadaka da kuma taimakon bayan Allah raunana. Wannan sababi ne insha Allah na samun ruwa. Da yawa wasu ɓangarorin sun fara shuka, amma shuka tana neman ta mutu, wasu kuma suna jiran ayi ruwan ayi shuka, amma har yanzu Allah ya riƙe ruwan nasa. Da ruwan nan gaba ɗaya shine rayuwa. Yanzu za mu ga ko wannan ƙarancin ruwa da muke samu a rijiyoyinmu da kuma boreholes da muke da su, to duk wannan sababiyar rashin ruwan sama ne. In Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwan sama, insha Allah wannan matsalar ruwan za ta kauce.
To ya Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyara tsakaninmu da Allahn a gaba ɗayanmu har da ɗaiɗaikunmu, ko ma samu Ubangijin ya duba mu ba ɗan halinmu ba, za kuma mu tsaya a kasuwar mu ɗauko tallan.
AL Mai Goruba Investment, kayan kuna da karko inganci.
Kuna ina manyan 'yan kwangila da ƙanana da ma masu yin gine-gine nasu na kansu ko na siyarwa.
AL Mai Goriba Investment shine amsar ku. Ku yi gini ku ji shi dumurmur kuma tun kirkir, juriya da ƙarko ga inganci, gini mahadika rushe.
Sai da kayan gini na AL Mai Goruba Investment, tun daga kan siminti iri-iri akan farashi mai sauƙi, kwanukan rufi, pipe-pipe da tankunan ruwa iri-iri da dai sauransu.
Uwa uba, muna da bulo ingantacce, babu marmasa, babu fashewa, a kai maka har inda kake so. Kai gini ingantacce mai ban sha'awa da burge kowa a farashi mai sauƙi.
Suna nan a garin Lambu Banki da kuma Janguza Kwanar Tabarakalla, duk a titin zuwa Gwarzo.
Ko a kira su a lambobin waya 07038097860 ko 07069447584.
AL Mai Goruba Investment, kayan kuna da karko inganci.
Miji baya zama miji yayin karin kumallo sai da biredin mijin yawa. Nima a lokacin da nake shan shayi.
Babu abin da na fi buƙata face in yi habzi da daddaɗan burodi na Mijin Yawa Bakery saboda laushinsa da kuma garɗi mai gamsarwa. Mijin Yawa Bakery burodi ne da ya bambanta da na sauran dukkanin nau'ikan burodi, ga laushi, ga daɗi, ga arha, ga girma da kuma nauyi. Wohoho, daɗi kan daɗi. Jama'a, kar ku bari a barku a baya, don kuwa Mijin Yau Bakery burodi ne da ake rububinsa a dukkanin kantuna da wajen masu sayar da shayi. Maza ku hanzarta ku nemi naku da daɗan burodin Mijin Yawa Bakery a farashi mai rahusa daidai da kuɗin ku. Mijin Yau Bakery kamfaninmu na nan a Sharaɗa Phase 2 Rinji da ke ƙaramar hukumar Gwale, ko a kira mu akan 08168560233 ko 08034213149 don siyan ɗaiɗai ko sari. Mijin Yau Bakery, burodinmu ya bambanta da na sauran.
Marabanmu. To a nan kuma wasu ‘yan TikTok ne masu ƙaton buje da ɗuma-ɗuman takalma kansu kamar sheƙar tsuntsu da gashi duguzaza. ‘Yan karota suka gansu sun tara titi za su ɗauki bidiyo suka kama, su suna zaton abin kamar wasa ne, ai kuwa sai suka kai su shalkwatar hukumar Hizba. Kuma suna zuwa sai ga wanzamin shalkwatar hukumar Hizbar ya fara wasa almakashinsa zai yi musu aski, aka ce ya ɗan jira tukunna.
Wannan almakashi na gama wasa shi kuma askin dai bai tabbata ba har yanzu. Mu idan mun ga irin wannan hannun mu har rawa yake yi akan mu ga cewa mun isa da saƙon Allah.
Kitso ɗin kuma laifi
Ai kitso ne, ai mata aka sani da kitso alaji, ba maza ba.
To ba 'yan Lakwaja ba ne?
To nan ai ba Lakwaja bace, dole mu tsaya mu yi aikin Allah.
Su fa sun ce wayayyu ne, 'yan birni ne.
Ai to ai wannan akuya ma ta fi su wayewa tunda ita tsirara ba take yawo.
Duk da wannan bujan wandan nasu.
Duk da wannan bujan nasu ba wayewa bace.
Yanzu haka za dai ka haƙura ba.
A to na haƙura tun daga almakashi na gama wasa kuma ka abin nan.
To misali nawa ake biya kuɗin aski?
A aski kyauta muke yi, ba a biya. Aikin Allah muke ai, kyauta muke yi, sabil ne.
Wallahi muna ganin abin kamar wasa saboda wallahi mu inda muke Lakwaja duk irin bidiyon da zaka yi idan akan titi kai zaka yi bidiyo ma baka da matsala, ko a ina ne ba mu da dokar bidiyo.
Kai ɗan ina ne asali?
Ni haifaffen Kano ne kuma local government ɗina Dawakin Kudu.
Amma baka san cewa a Kano akwai Hizba kuma akwai dokokin irin waɗannan abubuwan a titi da tsakar rana ba?
Muna gani cewar doka ne, amma kuma mu tunani inda muka je muke yi kamar dokar bata shafi gurin ba.
Ba Kanan ba ne ba gun?
Kano ne mana.
To sun kuma ce su fa Malam Zulka ne limaminsu.
Da ni da abokina Ibrahim da kuma Malam Zirka.
Malam Zirka fa na ji ka ce.
Malam Zirka shine.
Amma fa kalli askin kansa.
A haka yake saboda na faɗa maka ai mu can inda muke ba dokokin irin wayannan abubuwan.
Shi mai irin wannan askin shine malam ma a can.
Shine malam mana tunda musulmi ne.
Kawai komai askin ka.
In dai musulmi ne kai, to da yare ya ganka ma ko zai ce ma malam.
To an dai yi wa Malam Zulka tambayoyi.
A kara makalla wai sunnonin alwala guda nawa ne?
Guda biyar.
Da wanne da wanne? Wanne da wanne? Saboda na ga kai watakila ma kai ne liman ko?
Ba shi ne limamin mu ba tun.
To waye limamin naku?
Limamin mu yana can na Lakwajan.
Ya nemi ku lakca bayan sallah?
Da an yi sallama na yi fatiya fitowa nake.
To shi ma dai wani direban a daidaita sau da aka yi zargin direban mata ne, ya lodo su makare kuma ya zaɓi manyan cikinsu ya saka sa gefunansa guda biyu dama da hauni.
Ɗaya ta zauna a gefe.
Gefen wa?
Gefen hannun hagu.
Hannun hagun wa?
Da hannun dama. Hannun hagun direba.
Waye direba?
Ni ne direba.
Amma an ce wai tsohuwa ce ma bakinta ba haƙuri.
Ai, in ji waye? A wannan ba wannan magana bane ba gaskiya.
Au yarinya ce?
A gaskiya fa magana ta domin Allah fa duk sun girma babata ma. Duka bakin su fa da haƙora.
Au ashe yara ne.
A da haƙora a wannan ɗinsu kuma tsohuwa dai ai ba kowace haƙorin ta yake zubewa ba.
To kai ya aka yi yaran mata guda biyu ta saka a tsakiya hagu da dama anya tuƙin nan ko ina yiwa?
A ba fa yaran mata bane, ba yaran mata bane. Kuma ka san duk wanda ka ce wai ya ɗibi 'yan mata a gefen adai da su to ɗayan biyu ne.
To yanzu.
Tuni kuma tsofaffi ne.
Eh?
Tsofaffi ne.
Suwa ɗin.
Babu wacce ba ta haura shekara 40 ba. Babu wacce ba ta haura shekara 40 ba wallahi. A ni hukumar Hizba ba ta yi min laifi ba. Kuma rayuwar duniya sai ka yi barna kake sanin wannan barna ne ka gyara. Hakan dai ina fata insha Allahu ba zai ƙara faruwa a kaina ba, kuma in dai zan gaya mutum ya ji kuma zai kiyaye insha Allahu.
Allah ya kiyaye.
Amin.
To duk gaba ɗayansu dai hukumar Hizbar ta fara da yi musu gargaɗin wa'azin ƙalallahu ƙala rasulu, tunda dai wannan shine karo na farko.
Ta kuma kirawo magabatansu ta danƙa sa hannunsu tare da yin sharaɗin ba za su ƙara yi ba. Allah Ubangiji ya sa haka, amin. Za mu je wajen Aisha Ibrahim Abdul, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana akwai yadda aka cimma matsaya na tsagaita wuta tsakanin ƙasar Iran da kuma Isra'ila, wanda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya jagoranci zaman. Sai dai a jawabin da ya gudanar ya ce sun samu nasarar lalata gurin da Iran take haɗa nukiliyarta. Sai dai kuma an jiyo shugaban ƙasar ta Iran, wato Ayatollah, ya fito ya ƙaryata wannan magana da shugaban ƙasar Amurkan ya yi. Al'umma da dama na ta tofa albarkacin bakunansu akan wannan labari, wanda suke cewa dama ya kamata a tsagaita wutar. Wasu na cewa Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan faɗace-faɗacen da ake yi a duniya baki ɗaya. Wasu na cewa ai ko yanzu ƙasar Iran ta nuna wa ƙasar Amerika da Isra'ila ita ba kan wallasa ba ce. Sai kuma labarinmu da ke biye masa a wannan rana shine yadda waƙar mawaƙi Ali Jita take ta yamutsa hazo a shafukan sada zumunta wacce ya yi wa uwar gida, wanda har ya jawo amaryar tsohon gwamnan Kebbi kuma ministan kasafi da tsare-tsare a yanzu, Dr. Zainab Bagudu, ta saka tukwici za ta biya ko nawa ne ga manyan mawakan Arewa wanda ya zo ya yi wa amarya waƙa a yanzu wacce za ta doke ta uwar gidan da Ali Jita ya yi. Tunda ita Dr. Zainab Bagudun a matsayin amarya take ga tsohon gwamnan jihar ta Kebbi, inda al'umma da dama ke ta tofa albarkacin bakunansu a kai, musamman ma waɗanda suke a uwar gida, suna cewa ai duk wani mawaƙi da zai zo ya yi waƙa ba zai yi waƙar da za ta doke wannan waƙa ta uwar gida ba.
Uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality, ba mai taɓa miki identity, dole su gane reality. Uwar gida ce security.
Sai kuma a ɓangaren amaran wasu na cewa ai dole ma amarya ce mai capacity ba wata uwar gida ba, tunda tana zaune aka je aka yo mata amarya. Sai dai fa an jiyo wasu 'yan mata a can gefe inda suke cewa a gama waƙar uwar gida da ta amarya, tunda dai duk mazajen naku samarinmu ne a waje. To ina capacity a nan? Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.